To kana danna wannan shine nambobin da za ka yi checking balance ɗin wannan datar. Za ku ga gashi nan an nuna cewa mPulse data balance, ga yanayin yawan ta nan. Hello friends, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan bidiyon a channel ɗin Arewa Tech. So a wannan bidiyon zan nuna mana hanyar da mutum zai siya data kimanin 1.2 gig a kan farashin ₦150 a layin shi na MTN, wadda za ta mai kwana 30 bata expire ba. So don haka ba tare da ɓata lokaci ba, kawai ka biyo ni mu je a fara bidiyon. Amma kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon, kar ka manta idan baka mana subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. A da farko, ita wannan datar da zaka siya a haka, ka sani cewa iyakar layin MTN ne kadai zaka iya siyan wannan datar da shi. Sannan kuma idan kana a layin MTN din ma, sai idan kana a tsarin MTN mPulse sannan ne za su baka damar da zaka siya wannan datar. Misali, idan kai checking balance zai nuna maka tsarin da kake a nan ƙasa. So idan ka ga MTN mPulse, ba Pulse ba, mPulse, so lafiya lau zaka iya ka siya. Idan kuma baka gan shi ba, so sai ka maida layin ka ya koma tsarin MTN mPulse. Idan kana son ka maida layin ka zuwa tsarin MTN mPulse, zaka danna *344# kamar haka, ko kuma *344*1#. So idan ka tura, za a nuna maka cewa za ka yi migrating zuwa tsarin MTN Pulse. So bayan ka maida layin ka zuwa wannan tsarin, a lokacin da ka so ka siya wannan datar, kawai za ka sa *344* sai kuma ka sa su 2 ka sa hash kamar haka, sai ka tura a cikin layin ka na MTN din wanda yake tsarin MTN mPulse. Za ka ga an ce maka data bundle, sai ka danna shi kamar haka domin ka je ka siya. So za a nuna maka cewa za ka siya data ta mPulse web. So za ka ga gata nan da 350 MB sati ɗaya kenan, da kuma 1.2 gig ita kuma wata ɗaya kenan. So 1.2 gig ɗin nan idan ka danna ta kamar haka, kaga za ka yi reply da 2 kenan. Za a nuna maka cewa ₦150 ne kuɗin da zaka siya. Kawai sai ka danna alaman 1 ka tura domin ka yi proceed kamar haka. Za a ce ka zaɓa auto renew ne ko kuma one off. So misali mu ɗauka cewa one off ne kawai, ba auto renew ba, kaga sai ka zaɓi 2 kamar haka. Daga nan idan akwai ₦150 a layin ka, zai nuno maka cewa activation yayi successfully. Za ga an nuno maka cewa yanzu za a turo maka sako na wannan activation ɗin da kai, sannan ga ranar da datan ka za ta yi expire nan kwana 30 za ta yi kafin ta yi expire. So a duk lokacin da ka so siya a haka, za ka siya wannan datar. Idan kuma ka so ka yi checking balance, kawai za ka danna *344*2*2#. So kana danna wannan shine nambobin da za ka yi checking balance ɗin wannan datar. Za ku ga gashi nan an nuna cewa mPulse data balance, ga yanayin yawan ta nan. So wannan datar za ka iya ka shiga ko ina da ita, musamman ma idan kai connecting VPN ta cikin wayarka. So za ka ji daɗin amfani da ita sosai sosai. Na san da cewa a duk wanda yake tare da mu a wannan channel ɗin ya riga ya san amfanin VPN da kuma yadda ake amfani da shi. Ok, so mun gode, mun gode sosai sosai. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.